Mu daina yi wa kanmu tsiraici a idon duniya. Mu daina yi wa kanmu tsiraici. Wannan abin da ake yi na aita sijal a kafafen sada zumunta, wannan ya zagi malamin wannan, wannan ya zagi malamin wannan. Wallahi, wanda ba musulmi ba yana kallon mu ne a matsayin wawaye. Wallahi ana kallon mu ne a matsayin wawaye. Kuma a ƙarshe addininmu muke wa rauni. Yana nuna mu ba mu kai mu wakilci wannan addinin ba. Mu ma tsakaninmu ya muka ƙare, ana mana dariya. Na taɓa ba da wani kissa, ban sani ba ko a idon duniya na ba da shi, amma zan faɗe shi yanzu a nan. Shekara ta 2005 a Zaria, wani matashi ya zo da sunan ya musulunta a Zaria. ‘Yan Zaria kila sun san magana. Da shi ya zo mun, ran da ya zo wajena cikin Ramadan ne ina zato ya zo mu sha ruwa, amma maganan da yake mun kawai ‘yan wancan ƙungiyar wanda ba mu ba, a wajensu na musulunta, wallahi suna nan suna shirya makirci don su yaƙe ku, suna nan suna tara makami, masallaci kaza akwai makamai, ana mitin, an yi mitin ran kaza. Ah, na ce kai da ka musulunta jiya jiya, ina ruwanka da waɗannan maganganu? Duk yanda zan yi in mai da shi yanda zai koyi alola da tsarki, shi kuma zai dawo da ni ga makircin da waɗancan suke ƙulla mana. Nan da nan na gaya wa wanda muke tare cewa wannan tsararriya ce. Tsararriya ce, an turo shi daga wani waje ne don ya shiga tsakanin al'umman musulmi. 2005, yau shekara 20 daidai, a garin Zaria. Masallacin da ya karɓi musuluncin yana nan kusa da babban dodo na Zaria. Da aka yi bincike, ni na sa aka yi reporting ɗin shi wajen jami'an tsaro. Da aka kama shi, aka yi bincike, sai aka samu ba shi kaɗai ba ne, duk abin da na faɗan haka ne. Da mata ma, su matan ma suna ɗauke su kuma da ƙwayoyin cuta. Sun zo da sunan sun zo su karɓi musulunci ne da shi da su, amma su matan idan suka yi rashin sa'a suka haɗu da lalatattun maza, lalataccen ustazu, shi kenan sai su yaɗa cuta ta dalilin wannan lalataccen ustazu, kamar suna wa wata abu da suka yi imani da shi aiki ne ta wannan hanya. Su kuma mazan su ƙara ƙulla wutan gaba tsakanin sassan al'umman musulmi. Wanda yake so ya je Zaria ya bincika wannan abin da na faɗa, zai sami taƙiƙ ɗin wannan labarin. Ni na sa aka kama shi, aka bincika, aka isa zuwa ga wannan. To wannan kaɗai bai isa ya zama mana izina ba, saboda Allah mu gane akwai masu aiki don su. Yanzu wannan gaba da ake ta yaɗa ta tsakanin duniyar sunna da shi'a, baka ga alamoma yanzu da ake dawowa cikin hayyaci abubuwan da ake ganewa ba? Ƙasashe da yawa na musulmai ga su, su suna bin mazhaban sunna ne, amma sun fi jin natsuwan su zauna da Yahudawan Isra'ila a ma'ida ɗaya akan su zauna da musulman Iran a ma'ida ɗaya. An ƙarfafa gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi, domin an san duk yadda suka kusanci juna suka yi abuci juna, duk yadda suka sami ƙarfi. To kuma wannan adawar ita yanzu Rabitatul Alamin Islami ta karya, ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna. Don haka idan aka gan mu mun gayyato taro aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yadda su Al'isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon Ka'aba suna taro don haɗin kai, sannan mu kuma a nan wai a ce mu ji tsoro don kar a ce mana 'yan Shi'a ba za mu kira su ba, to ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro don mun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba. Dama wace suna ta rage kuma a jingina mana? Ai duk sunayen an riga an jingina mana. Saboda haka kawai yanzu abin da ya rage Za mu yi abin da muka yi imani Allah zai yarda da shi. Za mu kira 'yan ɗariƙa, za mu kira 'yan Shi'a, za mu kira 'yan Izala, za mu kira 'yan dukan jama'a. Wanda Allah ya bashi ikon amsawa, mun gode. Manufanmu abin da zai haɗa al'umman Annabi Muhammad ƙarƙashin inuwan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Wannan shine manufa, wannan shine saƙo. Ba mu hana kowa kuma ya je ya fahimtansa ba, matukan ba zai yi abin da zai warware wannan, zai taɓa zukatan waɗannan sauran ba. Kuma abin da zai sa a sami haka shine zuwa kusa ɗin da juna, zuwa kusa ɗin da juna. Sannan ko mu ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba, ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba. Don wani ya je ya ce shi ɗan aƙida kaza ne, yana karkashe mutane, ba za mu ce wa wanda yake aƙidansa tare da mu cewan shi ma abin da yake yi ba kenan, har sai mun gani daga wajensa. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Don mun ga wani ya je yana abubuwa na ilhadi, abubuwa na aƙidu munana, abubuwa na zindiƙanci, ba za mu jingina wa wanda muke tare da shi wanda yake kan abin da yake jingina wa kansa ba, har sai mun gani daga wajensa shi ma. Dan mun ji wani ya je a Ingila ko a wani waje ya je yana magana mara kyau a cikin janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidansa, wato iyalinsa, uwayen mu'minai, ba za mu zargi wannan da muke tare da shi a Najeriya ba har sai mun ji irin wannan maganan daga wajensa. In mun ji kuma za mu zo mu zauna da shi mu tattauna. Shine amfanin ma'idar tattaunawa, har mu gamsar da shi cewa wannan abin ɓata ne. Saboda haka bayan wannan mu'tamar na Wahda zai zama kuma akwai bibiyan shi da tattaunawa, tattaunawa na masu ilimi. Kuma tattaunawa wannan ba za a riƙa yaɗa shi a uwa duniya ba, ba za a riƙa yin shi ana ɗauka ana yaɗawa ba. Za a tattauna, in an gama za a rubuta jawabin bayan tattaunawa, kowa ya karanta, in ya yadda kowa ya sa hannu, shikenan ga abin da wanda suka tattauna suka yarda a kai. Domin ardin tafasil ɗin zai haifar da ƙara ruɗa amawa ne. To kuma ba abin da muke nema kenan ba, muna neman mu ruɗa amawa ba ne, muna neman mu haɗa al'umma ne. Da haka za a riƙa tattaunawa a ilmance, kuma kamar yadda muka ce, duk wanda yake shiru